Maganar sauƙi akai, wanda ba su da sauƙi sun ji butur. Maganar Naira Plug ita hanyar sauƙi ai haka ne. Maganar kati kuwa mai sauƙi lalle sai Naira Plug. Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi.
Hafsa, me ya faru na ga kina zaune har yanzu baki tafi makaranta ba? Kin ci makaranta zaki ba?
Wallahi yaya, ina cikin damuwa ne yau ɗin nan.
Damuwa ne?
Yaya, ina app ɗin da ka sauke min a wayata jiya?
Naira Plug?
Shi fa yaya. Wallahi yaya, tsautsayi. Na zo zan siya katin 1000, na sai kati har na 10,000. Kuma gashi kuɗin registration ɗina ne, ni ban san ya zan yi ba wallahi.
10,000? To kin ga, kada ki damu. Ki sha kurminki. In dai app ɗin Naira Plug ne, ba ki da wani tashin hankali. Domin za su iya dawo miki da kaso 9 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Allah yaya?
Ƙwarai da gaske. Domin Naira Plug app ne wanda suke in ka siyi kati mai yawa kake da buƙata ya zama kuɗi, za ka iya dukan kan wato katinka da ka siya su dawo kuɗi. Domin za su iya dawo miki da kaso 9 na abin da kika siya na kuɗin da kika siya na recharge card.
Kai, alhamdulillah. Gaskiya Naira Plug na daban ne yaya.
Yanzu dai sai ki tashi ki shirya ki tafi makaranta, in dai wannan matsalar ce an warware miki ita.
Yanzu na kuwa.
Tare da Naira Plug za ku iya siyan data, biyan bills da cire kuɗi cikin sauƙi. Ku yi downloading ɗin app na Naira Plug yanzu, kuma ku more sabis na musamman.
Za ka sai kati na 1000 in ka manta ka sa 10 zai yi ribas. Direct a cikin banki na ka zai koma sauƙi haka ne. Ba rabo da gwani ba sabo da shi ba kun san ya fuya. Naira Plug ga sauƙi na kamfanin ai ya wuce nan. Naira Plug data ta su da inganci haka. Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure.
Allah raini, Allah raini, Allah raini. Wannan girki haka? A lalle kin mun tanadi kuwa.
Ai tukunna ma sai ka buɗe ka gani.
A to ai ko bari in buɗe in gani.
Ba wanka za mu je ka fara yi ba tukunna?
Wanka? Dukan hanci na za a ce in tafi in je in wanka, to ina ma nutsuwan yin wankan to? To ina nutsuwar zai zo? Ai ki banni na ci na ƙoshi na yi hana, to sai kuma in je in wanka. Saboda haka aje a kawo min ruwa da cokali in zo in fara bincike kan wannan. Kin haƙura in na ci abinci na ƙoshi. Tukunna duk ma abin da za a yi sai in je in yi wanka. Saboda haka kawai je ki ɗauko min plate da ruwa in zo in ɗaura girki. Maza maza.
To shi kenan, bari in je in kawo.
Eh, maza maza. Kai. Wannan ai ba magana, ina magana ai wanka tukun bayan ga abinci. Sauri fa. In fara da wannan ma ina ganin kamar. Wato maganar gaskiya, ko a gidan abinci wallahi ba za a nuna miki girki ba. Ni ba shi yasa wallahi in dai ba abincinki ba, to ko ina na je na ci abinci to kawai ina dai ci ne da haƙuri.
Haba Habibi, yanzu kana nufin ka ce duk mata na fi su iya girki?
To ko baki fi su ba, To fa babu wacce za ta fi ki a cikin su ke ma.
To ai babu bambanci, kalmar da ka faɗa da wanda na faɗa duk abu ɗaya ne.
Ai gaskiya kin iya girki. Wannan abincin yayi daɗi.
Ai ka cancanci ai maka girkin da zai kwantar maka da hankali, Habibi. Abu ɗaya kawai nake buƙata daga wajenka. Soyayyarka. Don Allah ka ci gaba da sona kamar yadda kake so. Saboda soyayyarka ita ce samun natsuwata. Samun natsuwata kuma shine zai bani damar faranta maka a koda yaushe.
To bari ki ji. Uwar gidata kuma abar ƙaunata. In dai zuciya na ne, ki kwantar da hankalinki. Babu wacce take cikin zuciya na face ke kaɗai. Babu kowa.
Uwar gida kuma?
Kai, mata, mata, mata. Yanzu duk yabo da na yi miki tun ɗazu ɗin nan, kalma ɗaya ce za ta rushe duk waɗannan yabo da na yi miki? To bari in baki ko in ƙara miki ilimin adabin Hausa. Idan Bahaushe ya kalli mace ice uwar gida, ba kawai yana nufin za a ƙaro mata kishiya ba ne ko akwai ƙofar da yake a buɗe. Bahaushe yana ɗaukar kalmar uwa duk inda ya sa ya alaƙanta wani kalma da kalmar uwa, to kalma ce abu ne da yake girmama shi a rayuwarsa. Shi isa a garin Hausa in kana da aboki amini, idan kana son ka kai shi maƙura sai ka ce wane ya tashi daga abokina yanzu aminina ya dawo ɗan uwana. Bahaushe da wannan kalmar yake amfani. Saboda haka da kika ji an ce uwar gida, ba ana nufin wai za a yi miki kishiya ba ne, ana nufin ke ce kike da gida kuma mamallakin ki ne da gidan da abin da yake gida.
Duk da haka dai, ni kawai ba na son kalmar saboda tana tayar min da hankali. Ni na san kaɗan ya rage jini na ya hau. Yanzu da za a gwada ni ma ni na san sai an samu ya hau.
To shi kenan, abin da nake so da kiki sani, ke ce uwar gidata kuma ke ce amaryata. Duk na haɗe na baki. Allah baki haƙuri. Shi ma wannan kalmar tuntuɓen harshe ne. In Allah yadda ba za a kuma ƙara yin haka ba.
To shi kenan.
To yi dariyar mana. Kai jama'a.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure. Wata duniya idan mun ka shige ba.
To yanzu ke baby, wa ya koya miki karin hula haka?
Babe, ai lokacin da ina zuwa makarantar firamare, kaga wannan toluwa? Sama mu muke yi.
Allah.
Allah.
Kin ci sana'a goma.
Kaga duk mai gasa.
Ƙwarai da gaske. To bismillah.
Masha Allah. Kaga yadda kai kyau kamar wani ɗan ƙaramin saurayi.
A'a. Baby, to menene ni da? Tsoho ne ni?
Haba baby, ba haka nake nufi ba. Ka fa san kai special ne a cikin babe ɗin ma na daban ne kai. Kuma ka san kai sarki ne, kuma sanyin zuciyata ne kai. Babe, a zuciyata fa ko matsayinka na daban ne a cikinta. Rayuwata idan da a ce babu kai, gurguwa ce kuma makauniya ce.
Kin ganki idan na biye miki, to wallahi haka zaki sa ni na yi latti kamar yadda na yi latti jiya. In je mutane suna ta jira na a ofis. In je in rasa bayanan da zan yi musu. Ni ko soyayya ne aji ni a gida.
Baby, baka ji ba.
Menene?
Kar ka tafi yanzu, akwai maganar da nake so za mu yi.
To ai ban tafi ba tukun gani ina jin ki, menene magana?
Bikin Anti Maimuna ai ka san ya kusa ko? To, shine za mu je ni da Umma da kuma Anti Maimuna ɗin za mu je kasuwa fitar da ankon da za a raba wa mutane na bikin. Ka bani umarni ka ce kar in fita daga gidan nan ko da ƙofar gida ne in ba tare da na tambaye ka ba. Shine dan Allah babe kai min izini in je sai mu tafi tare da su.
Kasuwa. Haba baby. Dududu yaushe aka yi auren kina ɗanyar amarya sharaf kuma sai ki ɗebi ƙafafuwanki da jiki ki ce za ki tafi kasuwa. Ke ma kin san ai wannan abu ne ba mai yiwuwa ba.
Amma babe, bikin Anti Maimuna fa ƴar uwata fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Amma dakata. Yanzu kawai sai in ƙyale ki kina amarya ki shiga kasuwa neman unko.
Bayan yanzu gashi zamanin social media ne, idan mama da Maimunan suka tafi kasuwa fa su iya ɗaukan miki duk design ɗin da su ɗauko su turo miki ta WhatsApp. Ki duba ki gani wanda yayi a zaɓa da ke, dole sai kin bi su.
Baby, hoto a waya baya fitar da kala. Ai
Bari, ba na son maganar tafiya kasuwan nan. Ki zaman ki a ɗakin ki. Ki bar shi.
Bibi, amma fa bikin fa.
Amma me? Na ce miki ba na so, don Allah ki bar wannan magana. Haba. Na ce ki bar shi ko? Ni fa ba na son harkar biki-biki da harkar tafiya kasuwa ɗin nan. ‘Yar uwarki ma ba yi take yi ba. Da Allah mu bar shi. Ah, kawai kuma shikenan sai ki tafi kasuwa kina amarya ki ta kaɗa kafaɗa da mazaje ki je ku ta surutu da 'yan kasuwa, shine abin da yake so. Ni ba na son haka, ba a yi ba.
Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Wallahi al'azim sai na je.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Ah, Habibi, ai ga ni a nan.
Ah. To. Ashe kin fito?
Wallahi.
Ya kika tashi?
Ina kwana?
Lafiya, kalau ranki shi daɗi. Ya gida?
Lafiya lau.
Ya sanyi sanyi?
Kalau kalau.
Ya zafi zafi?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Asama'u sarkin sammako. Kin san wannan halayyar taki shi isa ke masifar burge ni. Kin san fa ma'aiki ya ce duk mutumin da yake tashin safe to fa yana tare da nasara da arziki. To ai annabi ya ce albarkar safe daban take da kowane albarka.
Haka ne.
Shi yasa duk abin da ya rabe ki sai ki ga ya raba arziki. An yi min addu'ar da aka saba yi min?
Zan yi ai. Wannan ai dole ne. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye min kai. Allah ya kai ka lafiya ya da kai lafiya. Allah ya tsare gabanka da bayanka. Allah ya kai ka lafiya ya da min da kai lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Ka ji kan.
A zauna. Mun yi magana da Musa, mun ne ban mu ɗin nan akan za mu yi magana dan ya ce min yana ƙofar gida ma. Saboda haka in muka tafi tare he will feel uncomfortable. Ki zaman ki yau na yafi miki.
Ba komai, to Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya kiyaye, sai ka dawo.
To ga amanan gidana nan na danƙa miki.
To shikenan, ba damuwa. Sai ka dawo.
Sai na dawo.
Allah ya tsare ba.
Amin.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Anty Ma'u.
Ah?
Kina falo kallo kike yi kenan?
Wallahi.
Allah.
Ga ice cream ɗinki mun ɗauki ki sha.
A haba. Ai naki ne, Anty Ma'u.
A'a, baki ga guda biyu ba ne ba? Ai kin san an daina ka abu ɗaya a gidan nan. Ɗauki ki sha, naki ne.
A'a, Anty Ma'u, ai naki ne.
Kin ga ba na son haka. Ɗauki ki sha.
Anty Ma'u, ki bar shi Allah.
Kin ga ba na son haka. Ɗauki ki sha.
To. Allah sarki. Mai kirki dai. Ko da yaushe mai kirki ne. Anty Ma'u, yau kika sa aka kawo miki?
Tun jiya na sa oda aka kawo min. To ban sha ba sai na sa a firij. Yanzu na fito falo sai na tuna ina da shi. Shine na ɗauko nake sha. Na fito miki da naki na ce in kin fito kya sha.
Anty Ma'u.
Na'am, yaya?
Ɗaki zan tafi. Bacci nake ji.
To je ki kwanta mana.
Anty Ma'u.
Yaya?
Ɗaki zan tafi.
A'a, bacci ke ji? To je ki kwanta mana.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure, makirci zama na aure.
Action Z. A'a so kuma sai na fito. In na ce action sai ki ɗan yi minti 2 sai ki action. Fito.
Wai, wallahi na ji tsoro. Ban ji shigowarka ba ko ƙaran mota ba ban ji ba.
Yi tsoro kamar farar kura. Yanzu na shigo wannan ne ajiye ni. Musa bakanike na ne ajiye ni zai duba min kafafuwan mota.
To ina ita Farida? Ba tare ku tawo ba ne?
Kamar ya tare, kamar ya tare muka fita ne?
A'a. Kana fita fa na ji tana waya wai zaka zo ka ɗauke ta za ka yi ta unguwa. Kuma na ga an zo an ɗauke ta da mota, har na ga motar ma ba ta ka na ce to ban sani ba ko mota abokinka ne ko kuma ka canja mota dai. Allahu a'lam. Amma ai tare ko fita mana.
Yanzu fitan ta yi bayan na ce mata kada ta fita.
To ni dai na ji ta ce kai zaka zo ka ɗauke ta kuma na ga mota ya tsaya ta shiga. Shi nake kai.
Ni na ce zan zo in ɗauke ta za ta tafi anguwa ni?
Eh mana, saboda na ji mota ya tsaya ai ta ce mun ta tafi ka zo za ka ɗauke ta. Na ga ta shiga na ce to na ga motar ma ba irin taka ba na ce to ko motan waye o ko canja mota kai ban sani ba.
Na labar zolaya in tana kicin kice mata ta zo na duba ɗakin ta ba ta.
Ya ina gaya maka magana wallahi kana fita ta fita bai ba da daɗewa ba na ji tana waya za ta fita wai da kai kuka yi waya.
Ina fita.
Wallahi kana fita.
To shikenan za ta dawo ta same ni ba damuwa. A kenan girka wani abu ne in sa musu a ciki na.
Eh na yi abinci.
To da Allah ina zuwa wurin ɗan kin tsasi mu fito.
To shikenan.
Zama na aure makirci zama na aure.
Baka kwanta ba ne?
Ina zan kwanta, yarinyar nan fa bata dawo ba har yanzu ƙarfe 12.
Dawo ba? To bata san dare yayi ba ne?
Ita ta sani. Wallahi kuma ba zan lamunci wannan iskancin nata ba.
Kaga yanzu dai fada ba naka ba ne. Ka kira ta a waya ka ji halin da take ciki.
Ban kira ba, ba kuma wallahi zan kira ta ba.
To ina ta shiga?
Yanzu dai kaga, ya haƙuri zauna. Zauna. Ko kai fa, ni dai ban san ka da fushi ba. Ka daure ka kira ta a waya mu ji halin da take ciki. Ba mu san me ya faru da ita ba.
Wallahi Asma'u ko mutuwa za ta yi, babu abin da ya dame ni. Ai sai da muka yi da ita kada ta fita. Sai da ta ce min ga inda za ta nace kada ta fita, ban yadda ta fita ba. Haka ta ɗibi ƙafafuwarta ta tashi ta fita daga gidan nan. Saboda haka can ta matse mata duk abin da ya same ta ita can ya dame ta, ni babu abin da ya dame.
Kai haƙuri. Daurewa za ka yi ka kira ta mu ji ko wani abu ne ya same ta ba mu sani ba. Ban san ka da fushi ba.
Shikenan zan kira ta. Amma wallahi matuƙar abin da ya sa yin ta je ta zauna a duk inda sai ta zauna ba ta da dalili mai ƙarfi. Wallahi zan ba wa mutane mamaki a irin hukuncin da zan yi wa yarinyar nan. Ni ba zan lamunci irin wannan iskancin da rainan ba. Ki fita ba da sanin mijinki ba, maimakon ki dawo gida da wuri sai ma lokacin da kika ga dama za ki dawo. A zaman kanta take yi ko zaman dandi da bariki ake a gida. Yanzu ba mamaki ta tsaya shashantin su kawai suke yi, ba ta ma dubi lokaci ta ga dare yayi ba.
Kira ta ɗin dai mu je.
Bari in je in ɗauki wayana.
To. A kusa ne ai.
Zama na aure makirci, zama na aure.
Alo, ya aka yi ne? Waye?
Hello, kai waye kai? Mai wayar nake tambaya, ina mai wayar?
A? Kai, ya ne? Bacci take? A'a.
Bacci. To kai waye kai da kake ɗauka mata waya?
Kai, ya za ka bugo bayar budurwata kana gaya min wata magana? Kai, ya haka ne a?
Budurwarka? Da Allah ka ba mai wayar ta da Allah malam.
Kai, da Allah jimana, ware da Allah.
Habibi ka samu kun yi waya?
Mun yi waya da ita, amma wani namiji ne ya ɗaga waya.
Ah, namiji kuma?
Ƙwarai da gaske. Yana ma ikirarin kar in ƙara kiran wayan wayar budurwarsa ce.
Ah, to itan tana ina?
Tana can ɗakinsa suna shashancin da suka saba.
A'a. Habibi matarka ce. Bai kamata ka faɗi wannan magana a kanta ba.
In kirawo wayar tata wani gardin ya ɗaga ya ce tana ɗakinsa. Ki zo kuma kina maganar matata ce? A kai na aka fara samun mata aure da take zuwa take iskanci a waje. Ke, Asma'u, ni fa na daɗe dama ina wasu wasi da zargi a zuciyana akan yarinyar nan. Yadda take dagiya ta shiga tashin hankalin idan na ce mata ba za ta fita ba in tana son ta fita. Tana amarya amma ta riƙa son lalle sai ta fita. Ashe so take ta je wajen ɗan iskan saurayin nan nata da ya kira ya zazzage ni yanzu da masu ci gaba da iskancin da suka saba.
A'a, amma ai gani ne dai zargi babu kyau, ka kyautata wa mutum zato.
Kinga, ni fa ni in ba za ki zo ki taya ni jimamin bakin ciki da nake ciki ba, ko ki bani shawaran yadda zan yi wa yarinyar nan hukunci ba, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni ki je ki kwanta.
Allah ya baka haƙuri. Ka ko rufe ƙofa?
Na rufe. Dan Allah ki ban da magana a baccin nan. Dan Allah ki tafi ke ki je ki baccin ki. Ki ban da bakin cikin nan da yake damuna. Na rantse da Allah. Kai? Ni za a yi wa wulaƙancin nan? Ni? Au dama duk fitar da yarinyar nan take ta cewa za su tafi siyayya anko. Ashe ankon saurayin ta su siyo kenan.
Zaman aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure.
Wata duniya idan mun ka shige ba mafita. Mu tsayi da zuciyar mu guda mu cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure makirci. Cancanta. Makirci baya kai mutum ya kuɓuta. Zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure makirci, zama na aure, zama na aure, zama na aure makirci, zama